Na kenan. Baby na, lafiya na ga fuskan ki a murtuke, ba annuri ba annashuwa.
Ni gaskiya kana min abin da bana jin daɗi.
Haba baby na, mene miki ranki ya ɓaci haka?
To gashi in ka tafi ba kai ka daɗe baka dawo ba, na sani ko ka canza ni ne ka samu mota.
Haba baby, ai da kake ba canji kuma da kake ba ƙari, baby na.
To yayi, Allah ya sa haka.
Amin dan alfarma annabi da Alƙur'ani. Ai kin san baby, rayuwar ne ba zama. In ka zauna sai ka ga zama. Kuma duk wannan abin duk akan ku fa ake.
Kaina kuma?
To kware kuwa. Duk wani neman ɗa namiji a kan mace hidimar yake karewa.
Kuma gaskiya ne, to amma ni dai kawai dai na fi so ka bi a sannu sannu a hankali. Ko ba haka ba? Ka san komai daga Allah ne.
Gaskiya ne baby na. Ana bi a hankali baby na. To ai kin san rayuwar dole sai an bi shi a hankali, kuma ni dama babban burina Allah tabbatar da wannan al'amari tsakanin ni da Ina da na ganki kin shiga cikin wannan damuwa sai in koma in yi irin nau'in can mutanen jahili.
Amin amin.
Kawai shi kenan, wai an ce ba za ki aure ni ba, kawai sai in je in kama igiya in kashe kaina.
A ni baby na hakan ma ba ta faru ba.
To baby na, zan tafi. Kin san rayuwar dole sai an ranka yi a gurguje, duniya take tafiya. Yau zaki ji Asabar, gobe ki sake jin jama'a ta zaka.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bai baby na? Baby, baby. Baby na kenan. Da sarki so ne sa ƙauna maganin kiyayya rabuwa. Ga wannan. Ki cire 300 halak malak naki ne.
Kai duka?
200 kuma ki ba umma ta sai goro.
To Allah ya saka da
A wai a na san tana jin wannan kuɗin zane da dai ba yawan mu ne amma masu albarka ne. Za ta ce Allah tabbatar da alheri, Allah tana faɗa a bakin mala'iku. Kin sa dan iyaye ba hijabi da rai yake tafiya.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara gaida gida.
Amin amin baby.
Kawai kai ba mahaukaci ba. Kai ba kuma ba a sa ka kai ta tsince tsince. Ga shegen datti duba duka zubar da shi a ƙasa, babu wata riba, ga tsinanniyar tsada.
Salamu alaikum.
Ga tsadar bala'i. Amin wa alaikum. Wai da guda kika yi ne? Na ɗauka ba ke ina nan ina mita. Kai ba mahaukaci ba, ba komai ba, kai ta tsince tsince. Bale yadda din na zubar da rabin ta.
To gashi dai wannan Sa'idu ya ce in baki kya sai goro.
Ajiye na.
To kin ga wannan ma 300 ya bani? To kin ga sai ki haɗa gaba ɗaya sai ki aje mana.
Dala malama da kai. Ke ko kunya ma ba kya ji? Saurayi ya zo wurin ki zance wai da ₦200 ya ce wa uwarka uwarki ta sai goro. To an gaya masa tsutsa ce ni?
To umma, da wanda ya baka 200 yau a wata rana zai baka 1000.
Ban malala gashin tinkiya makarar duniya zai bayar in ji yara. Ke ki fi fita daga ido na rufe. Ke ya ɗau ₦300 ya baki. Ko maganin malaria ma idan ta kama ki babu magana sai uban sauran da yake cizon ki a wurin nan. Sanyi kuna bin katanga, rana kuna bin katanga, zafi kuna bin katanga. Wannan wace irin masifa ta haka kawai wata ran ba fata ba Allah ya kiyaye kunama ta biyo bango ta surara miki harbi.
To biki ga yadda sana'arsa take ba, babu ƙarfi.
Da malama ta shi bani. Idan waken ya yi daidai ki karɓar shinkafa ki zuba min. Da na san kina can duma ba bacci kike ba, da tuni ban zo na dinge ku da ke da shi a bakin hanya ba.
Mai kwaɗayi halin kwaɗayi za ya ja kai inda ba ka je ba. To ita dai motar kwaɗayi kar ka hauta don bata da.
Sai da an fito?
Wallahi baba an fito, za mu tafi talla.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin baba.
Allah ya tsare.
Amin baba.
Allah ka buɗa. Allah ya kawo ciniki mai Eh.
Amin baba. Baba ka gajiya da addu'a.
To ya za a yi in ban ma addu'a ba zan wa?
Gaskiya ne Baba to ga wannan ka sai goro baba.
Ba sai dai sauran 'ya'yan musulmi ba. To Sa'idu.
To baba.
Irin wannan ƙoƙari da ake yi.
To baba, ai mu ba za mu gaza ba baba.
Allah ka buɗa.
Hidiman da kuka yi mana muna yara.
Eh.
Ai ba za mu iya biyan ku ba.
A dama.
Sai dai Allah ya biya ku kawai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko mu yanzu inda muka yi aure ba za mu iya ma 'ya'yanmu hidiman da kuka yi mana ba.
Gaskiya ne.
Lokacin tsohuwa tana raye ai ta gaya min wasu zaka yi min kaya sama da kala 10 a sallah ɗaya kawai.
Allah gafarta mata.
Amin baba.
Allah ya gafarta mata.
Ko kuma baba kan jiki na fahimta mutum na fara kuka na.
A ba kai kuka ba.
To baba na barka lafiya.
Yau Allah kiyaye.
Amin, amin, Amin baba.
Allah ba da sa'a. Allah ya kare. Hai. Wannan yaro da yake mu Ubangiji shi ma Allah ya bashi wanda za su yi masa. Wannan yaro akwai mutum duk ɗawainiya ta yaron nan ya ɗauke mu. Allah ya ƙara masa buɗi. Allah ya saka mu da alheri wannan ɗan shiga daga ciki. Nabila, Nabila. Ah, Nabila, Nabila. Ya gida? To masha Allah. Ya Nabila, in ce ko dai sako ya zo ko?
Saƙo ya zo, Abba na ya faɗa mun komai.
Masha Allah.
Kuma na amince.
Very good.
Amma sai dai ina da shi wani sharaɗi da zan saka maka idan ka amince.
Nabila, ai wannan ba matsala ai. Me ke faruwa?
Duk wani abu da ya shafi gidanmu ba na so ka sa bakinka a ciki. Ko akan dukiyar mahaifina babu ruwanka da wannan. Haƙƙina a wuyanka kawai yake.
Eh to amma Nabila, ina ga a matsayin ki na matata, ina mijinki, zamantakewa aure, ai na ga dole akwai wata gaba da za ta zo ta shawara ko ki bani ko in baki, a ce kuma a ce ba zan dinga sa baki a cikin al'amuran ki ba.
To in dai haka ne, ashe dai ba da gaske kake so na.
No, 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 no. In dai dan wannan ne, kar ki damu, za ki same ni da kike buƙata. Ciki.
Shikenan, in dai ka amince ba matsala.
Ba matsala.
Motar kwaɗayi.
To madalla. Madalla.
Duniya labari, duniya alkhairi, wasu cikinta sun haɗa shari. Rayuwar wasu na alkhairi, wasu su ko ba su haɗa hairi.
Hannatu, abin da ya sa na kira wani so nake ki taimaka min. Ki shawo kan yarinyar nan Khadija. Ta rabu da wannan kituƙoƙoƙo kukan jakin matsiyacin. Ta zo mu sami inda za ta dandala, ni ma in dandala. Ma zauna duk kai jugumni tagumi.
Ba umma, kina nufin ta rabu da Sa'idu?
Kai, a'udhu billahi. Ba na son kiran sunan wannan. Me za a ana ta maguzan kirki wa yake ta ci wake. Ta rabu da Sa'idu nake so. Ta fita harkarsa ta ƙyale shi. Ta zo mu haɗa kai. Ita ba mummuna kama ba. Mu samu alhazan birnin nan, kalli yadda suke wuce da zunduma zunduma motocin nan. Sai ka kalla ka ce Allahumma arzuquni. To kana kwance za a baka baka motsa ba? Shi yasa nake so ta zo mu haɗa kai, mu motsa. Mu ma Allah ya sa mu za mu mu ma mu dan fito daga ruwan nan, kar mu je garin zagin kada mu ma mu faɗa. Kin san matsalar Khadija ba jin magana take ba. Ni ina ta gaya mata, ina ta gaya mata ta ƙi ji, amma tasirin ƙawa shi yasa na ce to bari in kira wajen amfani da wannan damar na mu samu a shawo kanta.
To amma umma bata ji maganar ki ba, sai magana ta ce za ta ji.
Sau nawa kuma ake yi iyayen su faɗa su faɗa ba za a ɗauka ba. Ƙawa ko aboki suna faɗa magana ta tabbata wai satar hajiya a maka. Ki shawo mana kanta. Ke ma akwai naki kasa.
Allah umma.
Ayo, alhajin birni ya zo kuma aka ce hajiya in ga kujerar maka ga ta Khadija. Ai dole ce na ta ɗaya yar Hannatu.
Ai ko insha Allah sai na yi duk yanda zan yi ta rabu da Sa'idu.
Da Allah dan Annabi ki taimaka mini. Na gaji da wannan ganin wannan yaro yana tafa kugu kamar makaɗin kanjau. Ni kai babu ni babu ina da rayuwa za ta yi kai da gumi ta gumi. Yara kuma a je inda za a ɗan samu baki ya yi matsi.
Bara da wuce.
A ta tafiya za ki ba za ki tsaya ci abinci ba?
Amma sauri nake ba.
Khadija, da kai ba haka? Ina fata dai lafiya suke.
Wallahi lafiya lau, daga gidansu an kira mu nake ce bari in je, kwana biyu ban je mun gaisa ba.
Lafiya dai ko?
Wallahi lafiya lau, ya kake?
Alhamdulillah baby.
Ya kuma kasuwa?
Wallahi Baby, alhamdulillah kasuwa mun gode wa Allah.
To yayi.
Eh, kin san rayuwar dole sai an shiga an fita.
Wallahi haka ne.
Wallahi. Ai ana son karin kasa da zumunci saboda zumunci ya ƙarfi.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi.
To ya kasuwar?
Kasuwa fa alhamdulillah muna cikin godiyan Ubangiji. Amin amin. Amin. Ai kin san harka ta riga ta tafi. Ba abin da za mu A to, malama Khadija baby na, za a yi wasa ne ba dariya?
Ni na kana ƙoƙarin saukewa.
Na za a yi wasa ba dariya. Zan kulle miki sai ki tafi ma da umma da shi ko?
A gaskiya ni dai ka bar shi. Ta mana.
In dai ba so kike in yi kafara ba, in yi azumin kafara ba, ai ka ansa ana wasa ba dariya ne?
Haba baby na dan Allah.
Haba baby, wallahi in baki ansa ba sai in yi kafasto yanzu nan in shiga transformer. Oh baby, kin dai ga yadda muke ta wahala wajen neman halaliya.
Wallahi babu komai, ni a haka nake son ka.
A ni ma shi yasa na kafe kai rai da fata sai ke wallahi.
Allah ya kiyaye, bari na je.
To ki gaishe min da umma.
Allah ya kiyaye.
A ba umma fa ta sa mana albarka.
Zan ba ta insha Allah.
Eh, baby baby. Shikenan yanzu da ƙarya ne mata shikenan ta kwale min. Gara da ta gani da kayan gurasa ma. Hi baby.
Kin ga littafin nan da zan baki? Wallahi ni ban ma ƙarasa karantawa ba. Na baki shi, amma akwai da ba zan gaya miki ba, amma dai bari dai na gaya miki akwai soyayya a ciki mai ratsa zuciya.
Allah, ki ce zan ji daɗin shi.
Allah. Sosai ma.
Kin san ku da kika yi maganar soyayya sai kika tuna min da wani abu. Wani ku dan Allah ina Sa'idu? Ko kuwa dai tsuntsun soyayya ya tashi da kanshi ya koma kan wani.
Kai, wallahi na ji daɗi a zuciyata. Abin alfahari na cikin mazajen duniya kenan. Yana nan ko jiya ma da kika tafi, ai ya zo muna tare da shi kullum.
Ni ko sai nake ganin kamar Sa'idu ba zai aure ki ba.
Kamar ya, wannan wace irin magana ce?
Wai gani ne a tallan gurasa har zai iya riƙe ku.
Dan Allah dakata. Arziki da talauci duk na Allah ne. Bai kamata ma ki min wannan magana ba. Kin san me Allah zai mai da shi nan gaba? Ni a tsayen da nake da amma kin ban mamaki wallahi.
Ƙawata, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ban ɗauka maganar da na faɗa za ta ɓata miki rai ba, amma dan Allah ki yi haƙuri ki gafarce ni. Dan Allah ki yi dariya mana ƙawata. Ki saki ranki mana ƙawata. Bara na wuce, amma dan Allah ki yi haƙuri.
To dama baba yarinya ce 'yar gidan marigayi Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim murigaye?
Marigayi Malam Ibrahim mai zare da.
Na gane.
To mun samu fahimtar juna tsakanin ni da ita.
Alhamdulillah.
Kuma magana ma har ya fara neman ya yi nisa. Sai na ce to bari in yi riga malam masallaci.
Gaskiya.
In fara neman shawaran ka da duk abin da yaro zai ya kamata ya nemi shawaran magabatansa.
Haka yake, haka yake.
To ya kake gani ba?
Ai ko marigayi mutumin arziki ne. Mutumin kirki ne. Saboda ba wanda baya bansa a unguwan nan. Sai dai kuma mahaifiyar ce ba mutum ne kirki ba. Amma duk da haka sha'anin aure kuma ita yarinyar nan tana da hali na gari, to babu wani zancen matsala. Amma dai abin da nake so ka fahimtar da ni ice ko fatan da nake buƙata kai Allah ya sa da kun fahimci juna tsakanin kai da
A wannan baba ba matsala, mun fahimci juna tsakanin ni da ita sosai.
To alhamdulillah, duk da dai mahaifiyarka Ubangiji Allah ya mata rasuwa, amma a cikin nan sai ka duba wani ɗakin ka gyara shi ko kuma ka gina wani.
To ai ni kaina yanzu hankali na ya kwanta kuma na daɗa samun ƙwarin gwiwa.
Alhamdulillah.
Saboda zan miƙe daga sai in nemi aurenta.
Allah ya tabbata.
Na sanar da mahaifina ya ce ya amince.
Gaskiya ne.
Ka ko duk abin da ka ga yana haske yana tafiya da yardan iyaye kuma da amincewarsu.
Haka yake.
To na fa gode ba.
To madalla. Allah shi albarka.
Tashi lafiya.
Allah kuma Ubangiji ya tabbatar da alheri.
To amin baba.
Allah ya sa kuma da mu da ran mu za a.
Aure ibada mu daina sanya buri, a nemi zaɓin Allah ba wai mai wadata ba. Abin da muke so bai zama lalle ya zo a hakan ba, sai yanda Rabbi ya tsara haka za ta kasance.
Ina yini?
Lafiya lau. Ba lafiya.
Dama littafi na kawo mata, na gama da wannan zan karɓo wani.
Ba kwa rabo da karance-karancen nan. Kuma gashi ban san inda take ajiye ba, ballantana in ɗauko miki wani ki zaɓa.
Eh to ba matsala, in ta dawo kawai na da in karɓa.
Shikenan. A'a Hannatu. Za ki tafi kuma baki gaya min saƙona ba.
Wallahi Umma na yi na yi da ita, amma abin ya ci tana taki. Allah Umma Khadija tana son Sa'idu sosai.
Wannan jaraba haka ta tsotsan banta mai ƙazuwa ta mai cece. Ba za ta gane abin da ake gaya mata ba, zan abin da zan cutar da ita ne. So nake ta je inda za ta huta ne ma in samu in huta. Masoyanmu ma su jingina da mu su huta koko. Shi yasa ake ci abin da babba ya hango yaro ko ya hauri mai ba zai hango shi ba. Anya ko yaron nan banza ya bata?
Ni ina ganin Umma addu'a ya kamata ki mata, abin da ya fi alkhairi Allah ya zaɓa mafi alkhairi.
Addu'a fa ina ta yi kuma zan ci gaba da yi. Daga yau bacci ya yanke a idona a cikin gidan nan zan gaya wa Allah. In wani abin ma ya koma maka kansa. Amma wannan jaraba ta mecece haka kai jigumni tagumi. Ba daɗi ai, ibar ta je nemi daidai shi.
Baby na kenan. To yaya garin? Ya kwana biyu? To ai al'amuran sai a hankali, kin san dole a tafi rumfi jama'a kai nan a kai can a dawo dai a ga dai an yi abin cikin kwanciyar hankali da jin daɗi.
Bana so fa ka tada hankalinka akan hidimar bikin nan dai ka yi ka bi komai sannu sannu.
Ai ba za a yi haka ba. Komai daidai ya samu a yi shi kawai a wuce wajen. Zan dai iya bakin ƙoƙari.
Motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi.
Ka damu dan Allah.
Ba mamaki kila bata ba gane ne ba ne. Kin san abin da yawa. Na san kila akwai wasu da suke zuwa.
Shikenan, ba damuwa. Kuma ka san me nake so in gaya ma? Ba na so ka je irin ka tada hankalinka ɗin nan, ka rama irin ta angwaye ɗin nan da suke yi.
A'a, ban sani.
Ka rame, ni ba na so.
Ba a insha Allah haka ba zai faru ba. Kina nufin ka in ɗan yi ɗan kan nan kenan.
Ni mana.
To ba komai, amma kin san ni dai dole ne duk abin da zan yi in ga na faranta miki iya bajinta na dai dole ne in yi shi ko?
Na sani wallahi, na sani sosai, amma ni dai kawai dai bana so dai ka takura kanka saboda bana so in dai in ga ka rame.
Ba matsala. Baby na kenan. Ai ni na zo wajen ki in na ga kina washe min bakin nan kina wushirya. Wallahi Allah inda kika san ka in tafi. Allah sunan wani guri a Kaduna wai Basha Marot. Allah ina ga miki ba na son da jin murna. To ba komi. Ya ga min da umma. Ko kuma wani laifi ne mata, kin san yaro ba ka ga sai da manya ba sa kila ko ban sani ba kya dai ƙarfi.
Ba ma wani laifi ai na wani laifi za ta maka.
Saboda na ga alama ina da ƙarfi a wajen ta ita ba. Sai an jima baby. Yawa. Umma, ina can sai kuma na ji kiran ki kin ce kina son gani na yanzu yanzu nan.
Wallahi kuwa, cewa ne Khadija ta turo ka. Na ji shirwa malam ya ci shirwa. Kaga mutane ana ta rabon goron bikin nan. Can na ƙauye suna ta shirye-shiryen towa. To kowa aka kai masa sai ya ce a ina ne wurin biki, sai in ce a bari dai za a tambaye ka. Na ga yanzu ba a kawo katin wurin da aka kama za a je a yi bikin ba ko? To.
Ai umma, na ga wajen taro ko wajen biki ai gidan ubanta nan za a yi komai. Umma, in na fahimce ki kina nufin event center kenan.
Sannu ɗan gari.
Allah sarki, umma kenan. To umma, ai kin san shi wannan al'amarin na manya ne wanda suka ci suka tada kai. Ni da bani da ƙarfi kuma ni mai ƙaramin sana'a. Ai bani da halin da zan iya kama event center inda za a yi wannan al'amari umma. Yawa abin da kawai na tanadar, in Allah ya kai mu an ɗaura aure da rai da lafiya, idan na ga da halin haka a ƙofar gidanmu za a yi majalisi.
Majalisi.
Da niyyar Allah ya albarkaci wannan al'amarin aure kuma ya sa masa albarka ya ba mu zuri'a ɗaya ba.
To ba damuwa, wannan ai matsalar ka ce. Saboda ba ɓangaren ka a can gidanku ne za a majalisin ko?
Ƙwarai kuwa.
To ba damuwa ba ne wannan ayi. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. To ni na ɓangare na nake magana. Ai kaga mu ba zai yi a zo a nan gidan a takura ba. Shine na ce ka samu wani wuri ka kama inda za a je a raƙashe.
Umma kenan. Kin san aka ce ka ai toya a manta da albasa. Abin da na tanadar shine ku ɓangaren ku abin da ya kamata na ga a yi shine sai a samu masu ishiriniya su sauke ishiriniya da dala'ilu.
Kai, duk ban ki wannan abin da za a yi ba, amma ba shi nake maka magana ba. Event center, wurin da ake biki, tangamewan wurin nan da ake zuwa a raƙashe, nan nake maka magana da.
A gaskiya umma, ba ni da halin da zan iya samun kuɗin da za a yi wannan sabgar na kama wajen event center.
To ka san me zan gaya maka ƙarshe? Ka tashi ka je duk inda za ka shiga ka fita, ka nemo kuɗi ka kama wurin nan. Idan ba a samu wurin nan ba, za fa a iya samun matsala ni da kaurina.
Kuma ba ni da hanyar da zan samu. Ba zai yiwu in yaudare ku in yaudari kaina ba.
Gaskiya ne, to mu yi magana a buɗe. Ba ka da kuɗin da za a kama wurin biki, babu magana aure.
Gaskiya ne.
Eh, a tafi wa mun shirin na fasati. Yarinya Allah ya ba ta nagari, mata canji da mafi alheri, kai ma ka je Allah ya haɗa ka da mafi alheri.
Yanzu umma, akan rashin kama event center kin gwammace a fasa auren da yake tsakanina da yanki?
Cas. Miji goma ai ba uba goma ba ne, dan ma ba daura auren ba. Inda wurin biki a je a raƙashe, idan babu wurin biki abin da za a yi hannun karɓa hannun mayarwa. Ka je ka turo magabata ɗan abin da aka kawo da bai cika cokali ba. Wanda dama na karɓa ne da ƙaddara da haƙuri kawai, wai a rufa da buzu mata malami ta yi cikin shege. Kai tunda ba za ka mana abin da kake so ba muke so ba, kai mun maka wanda kake so, ka turo su su zo su karɓa maka abin ka kawai, magana ƙarewar sarkin Lakwaja ya gafan biya.
To, tunda haka kika ce, shi Hausawa masu iya magana suna cewa guntun gatarin ka ya fi sari ka bani. Amma tunda haka kika gwammace a yi, sai a yi miki yadda kike so.
Za a tashi a bani filin tsakar gida, ina so in shara.
Ke ma mai kwaɗayi.
Oho. A ji a auri yar mai tukunya da kara, kaga gurasa ta haɗu kenan. Ba nan gidan ba.
Cikin motar kwaɗayi.
Gaskiya umma, wannan bai kamata ba. Akan abin da bai shafi addini ba, wata bid'a, sannan zaki ummace in zauna gida ba aure.
Ƙwarai, sabon salo ya kiran sallah da usul. Ni kika ga kike nunawa da hannu, kike riƙe kunkuru kina min jijjiga kina gaya magana, to rufe da duka. Akan wannan mafarkin kike min rashin mutunci? Na rantse da Allah zan tashi miki bugun cikar shekara. Yar mara mun.
Eh, kin lallai kin riga. Ai ba zan san kina kuka ba. In kin cika ya shigo ɗakin nan ga ido na gara-gara a tsakar ɗaki. Sannan na san kin yi kuka mara mutum.
‘Yan mata, ya sai gurasan ne?
Nawa ce gurasa?
₦50.
₦50? To juye mu a leda.
₦50 duka guda ɗaya dai.
To sai ka ce mu ₦50 50.
Eh, Bahaushiya, to ₦50 50.
To samun ta 500.
To,
Amma dan Allah malam ka kyauta.
A za a kyauta miki ai ba ki da matsala. Yawwa gashi.
Na gode.
Yawwa.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya buɗa.
Amin. ‘Yan mata da Allah sunan ki ne.
Me yasa kake tambayar sunana?
Kawai gani na kina da hankali kin san me kike yi.
Da mu daina sanya buri, a nemi zaɓin Allah ba wai mai wadata ba. Abin da muke so bai zama lalle ya zo a hakan ba, sai yanda Rabbi ya tsara, haka za ta kasance.
Ina yini?
Lafiya lau. Ba lafiya.
Dama littafi na kawo mata, na gama da wannan zan karɓo wani.
Ba kwa rabo da karance-karancen nan. Kuma gashi ban san inda take ajiye ba ballantana in ɗauko miki wani ki zaɓa.
Eh to ba matsala, in ta dawo kawai na dawo in karɓa.
Shikenan. A'a Hannatu. Za ki tafi kuma baki gaya min saƙona ba.
Wallahi Umma na yi na yi da ita, amma abin ya ci tana taki. Allah Umma Khadija tana son Sa'idu sosai.
Wannan jaraba haka ta tsotsan banta mai ƙazuwa ta mai cece. Ba za ta gane abin da ake gaya mata ba, zan abin da zan cutar da ita ne. So nake ta je inda za ta huta ne ma in samu in huta. Masoyanmu ma su jingina da mu su huta koko. Shi yasa ake ci abin da babba ya hango yaro ko ya hauri ne ba zai hango shi ba. Anya ko yaron nan banza ya bata?
Ni ina ganin Umma addu'a ya kamata ki mata, abin da ya fi alkhairi Allah ya zaɓa mafi alkhairi.
Addu'a fa ina ta yi kuma zan ci gaba da yi. Daga yau bacci ya yanke a idona a cikin gidan nan zan gaya wa Allah. In wani abin ma ya koma maka kansa. Amma wannan jaraba ta mecece haka kai jigumni tagumi. Ba daɗi ai, ibar ta je nemi daidai shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya kalau, lafiya lau malama Ummi.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah dai na cika alƙawari.
Gaskiya.
To kamar da yadda na gaya miki a farko, kin san shi gaskiya ɗaya ne. Kuma ba abin da lamarin aure ya fi buƙata illa fahimtar juna. Soyayya da gaskiya da aminci da kuma haƙuri da yau da gobe. To ka kamar yadda na nuna miki a farko kuma na sha ambata miki a haɗuwa na da ke ni ba kowa ba ne kuma ba ɗan kowa ba ne. Hasali ma kin ga sana'ata ƙiri-ƙiri kin ga yadda nake sana'ata. To gaskiya ya kawo ni da kuma amanci da kuma harkar aure Allah ya tabbatar mana.
Gaskiya ne wannan. Dama an fi son mutum mai faɗan gaskiya da riƙon amana.
Gaskiya ne.
Sha'anin aure gaskiya ake buƙata da riƙon amana.
Don haka kar ki damu. Ni dai abin da ya kawo ni shine dai in ga Allah ya bani iko aure ya tabbata tsakanin ni da ke. Saboda dai haka da za ka yi kakka sa ƙarya a cikinsa ni ba kowa ba ne ba kuma ɗan kowa ba.
Motar kwaɗayi, motar kwaɗayi.
Na ga daga dawowan Alhaji kin canza fuska ba kamar yadda da muke da ke ba.
Babu komi.
To shi kenan. To malama Ummi tunda Alhaji na ga ya dawo. Gara mai sallama alabashi yaushe zan dawo.
Mai waya.
To mai waya? To ba komai. To shi kenan. Da ga min da Hajiya.
To Allah
Khadija, duk mutumin da ya zo ya ce yana yi da ke, to ya kamata ki bashi tashi damar. Kin sani ina son ki, kuma Ina tabbatar miki da cewa idan har kika amince da abin da zo da shi, auren namu ya yiwu. Duk wani nau'i na jin daɗi ina tabbatar miki zaki same shi a tare da ni. Ke bari in gaya miki, sati ba za mu yi sati a garin nan ba bayan an ɗaura auren mu zan ɗauke ki za mu ɗan kewaya ƙasashen duniya saboda jin daɗi da more rayuwa.
To sai ka je ka samu wacce take son wannan jin daɗin, amma ni kwanciyar hankali da soyayya su ne a gabana.
Bai Khadija, wannan abin da ke faɗa duk ɗaya ne. Kuma ki sani cewar ba wata rayuwa ta soyayya da za ka ji daɗinta ba tare da ka sama mata sinadarin more rayuwa ba. Saboda haka arziki da yake ganin shi abin so ne, kuma soyayya ta fi yiwuwa cikin arziki.
Kaga, don Allah dakata, ni duk waɗannan surutun naka sun fara damuna. Ni zan shiga ciki.
To dan Allah kafin ki wuce ki dan bani ko da rabin sakan. Ga wannan da Allah in kin shiga ko ka ki sa ki kirawo mun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaran nan ba su da hankali, da mutuncinka da arzikinka da shekarunka sai ka zo wajen yarinya kaga kai ba ta kai take ba, ta fi son masu tara su ma aka da ɗan ƙaramin wando a ƙasa haka. To ba ku.
Ƙawata, kin san dalilin da yasa na kira ki?
A'a.
Dalilin da yasa na kira ki, kin san duk wata magana ta wata sirri tsakanina da ku babu waɗanda nake samu nake gaya mawa illa daga ke sai Hannatu.
Gaskiya ne.
Dalilin haka ba wani abu ba ne illa duk wata magana tawa da nake gaya muku ban taɓa jin ta a bakin wani ba. Shi yasa.
Ai duk mutumin da ya baka sirri a rayuwa, ina tunanin dan ya yarda da kai ne. Kuma ya san zaka riƙe mishi sirrin shi ka zaka riƙe mishi amana. Kuma ba daidai ba ne mutum ya baka sirrin shi ka je ka tona a waje. Cin amana ne.
Gaskiya ne. Kin san wace magana ce nake so mu yi da ke?
A'a.
Kin ga tunda Umma ta hana ni wanda nake so in aura, ta hana ni farin cikin raina, wato Sa'idu. Kawai sai nake ganin cewa na yanke hukunci. Kawai in fita in gudu in shiga duniya kowa ma ya rasa.
Gaskiya ba daidai ba ne. Ki gudu ki bar gida. Akan wani ɗa namiji za ki gudu ki bar gida. To bari in gaya miki. Bin umarnin iyaye yana da matuƙar amfani ga dukkan ɗa na gari. Saboda tun da mahaifiyarki ta nuna ba ta son auren shi, ki yi haƙuri, ki auri wanda kake so. Domin kika yi mata biyayya, ke ma Allah sai ya baki abin da kike nema. Barikin nan ba daɗi ne da ita ba, mafi yawa yawancin su waɗanda suke yi ma ƙaddarar su ce a haka. Ke ki ci sa kanki a cikin wannan halin? Kar ki soma.
Zan bi maganar tata insha Allah. Allah ya sa ka shefa alkhairi. Allah ya sa ka shefa.
Ko Allah wannan kwanciya ba. Khadija. Wani irin daɗi ne ka sa kwanon abinci a gaba kana kuka?
Kowa yana biɗar jin daɗi amma ko baya yin alheri.
Tun da kika ɗauko abincin nan, kin sa shi a gaba ke sai fama abinci. Kin sani ba abin da yake ɗaga min hankali a rayuwata ta duniya, in ga kina kumbura kumatun nan. Ke kin san tsakanin ɗa da mahaifi kuwa? Menene matsalar ki?
Arziki da talauci duk na Allah ne. Me yasa zaki ɗaura karan tsana akan Sa'idu? Kika hana ni auren sa.
In ban da abinki Khadija. Duk namijin da zai iya riƙe ki a gidan aure, daga zuwa zance ake gane shi. Zancen nan da yake zuwa babu ko sisi, ba na rabu ba na maganin sauro. Aka zo aka tattara aka kukuta haka za a yi abin nan. Kama wurin da za a yi biki a je a ɗan ragashe jama'ar annabi su san kin yi aure ya gagara. Kuma sannan ki ce wannan za a abin arziki, wallahi ba zan gane ki. Ita juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane.
Amma me yasa saboda bai kama ibin santa ba zaki ce ya zo ya karɓi kayansa an fasa bikin?
Ci dangin hauka in ji Bahaushe ya ce kowa ya wuce ki a zo mai barka. Khadija, ya kamata ki yi tunani ki duba ki gani. Tun da mahaifinki ya faɗi ya mutu, daga danginsa na birni zuwa na ƙauye, ko ya taɓa takowa ya zo ya kula mu ballantana ya taimaka mana da wani abu. Khadija, kin fi so yadda muka taho a wuyace Mu gama mu mutu a wuyace. Ɗan adam yana son canji.
Wato ni ba na son shiga wanda nake so.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki ba da kai bori ya hau. Ki auri Alhaji Kamilu inda zaki je ke ki huta mu ma mu huta Khadija. Dan Allah dan Annabi ki taimaka wa kanki. Ba mijinki ba ne, ba zai iya riƙe ki ba. Ballan tana ni ma ya riƙe.
Ya kamata kawai ki min, amma ni ina son Sa'idu. Arziki da talauci duk na Allah ne, yanzu shi ma sai ki ga Sa'idin Allah ya azurta shi.
To addu'a ɗaya zan miki. Allah ya yaye miki sansa. Allah ya shiga tsakaninki da shi. Ni na fi so ki so Alhaji Kamilu. Mutumin nan ya zo da zundume miyan motar nan. Khadija, kuɗin nan miƙo su yake ta yi. Ki haƙura ki aure shi, ki rabu da wannan yaron don girman Allah. Ke ba fa abin da za ki yi a duniya ki burge ni in ba ki aure Alhaji Kamilu ba. Ki wannan yaron. In kuma ba haka ba zan ƙyale ki. Tattara ki in baro duniya ke ki je. Babu hannuna a cikin al'amarin ki.
Ya
Kana da wanda ya fi uwa ne? Uwarka za ta taɓa so ta saka a cikin masifa? Abin da kaza ta yi ta taka ɗanta wallahi baki ba ne dan so ne. Ba zan so in ganki kina cikin wahala ba Khadija. Yanda muka to a jigata ba zan so mu gama rayuwar mu a haka ba.
Ke ma mai kwaɗayi.
Ki yi haƙuri dan Allah kin ji ƴata ta kaina? Daga ni sai ke muka rage mu biyu nan. Kaman hawaye. Babu wanda yake kula mu ya taimake mu idan kika auri bawan Allah nan. Wani ma zai zo jikin mu shi ma mu samu lada ko ba haka ba. Ki yi haƙuri kin ji Khadija? Yawwa Khadija Khadija.
Motar kwaɗayi.
Bai taɓa miki ruwa?
Duniya labari, duniya alkhairi.
A'a, na'am.
Baba, ai wajen ki za ni.
To mu koma inuwa.
To ko hanyar baba. Ai can za ni gidan naki.
Eh wallahi. Ai ni ka san sammako gare ni.
Ni ma ai abin da ya bani mamaki na ga duk zafin nama na nan ina Allah Allah in je in tarar da ki ashe hake kin fito.
Eh, wallahi. Na fito zan je in karɓa, ka san mutanen.
Allah san gaskiya ne baba.
Wallahi.
Ai kin san an ce kin alƙawari cikawa baba.
Wallahi.
Ga su.
Ɗaya bari in ƙirga shari'a kuɗi. Ɗaya, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. A'a, ka cika alƙawari.
Kin san babu an ce na ji daɗi shine gari ba na saba wuya ta kashe ni ba. Da na sha zubin nan na yi na gani kuma na ga alfanunsa. Kin ga wancan kwasan na daɗa haɓaka harkar kasuwanci na. Kin ga ga wannan kuma shi ma daɗa haɓakawa zan.
To,
To sai dai baba wasu abokaina ne musu tallan wannan dashin. Kuma har sun nuna kwaɗayinsu da sha'awarsu su ma za su shiga. Na ce to na san dai mutum 10 aka sa a ciki. Ban sani ba ko akwai raran da wani zai samu daman da zai iya shiga?
an ciki kuma sai dai na gaba in za a yi wannan an riga an gama an zo ƙarshe. Na gaba in za a yi sai a gaya musu, amma kuma ka san su ka yarda da su ba su da rigima.
A'a ba su da matsala.
Kar su bar ni cikin wahala su baka cikin wahala, domin wahala mu duka za mu sha. In aka karɓi zubi aka gudu kuma wace kenan?
Baba insha Allah wannan ba za ta faru.
To shi kenan idan an gama wannan za a yi wani, to sai ka gaggaya musu sai su zo. Amma ba za a fara ba su ɗaukan ba sai waɗanda aka yadda da su su za a fara ba ɗauka. Ka a zuba a ba su ɗauka su kama hanya su gudu su bar mu cikin wahala ba.
Baba wannan ba za ta faru ba insha Allah saboda akwai wanda ma in dai azama ne na ƙoƙarin su ga sun kai kuɗin dashi akwai wanda duk na ga a wajen sa ma ni na koyi harkar dashen nan da nake. Suna da azama kuma ba za su yi wasa da dukiyan jama'a ba. Tunda ke ma babu ai ba naki ba ne.
Alhamdulillah.
Ba kuma ya samun shi ba zai neme ka ka ƙaru ba, ba kuma kai ɗan ka samu ka ƙi neman sa shi ya ƙaru ba. To mu na kowa ne.
Wallahi tallahi. To an gode Allah, an gode Allah.
Yauwa. To na ga sai dai yanzu in gaya musu sai dai a sabon kafawa kenan.
Wannan dai, wannan ai an kusa an zo ƙarshe.
To shi kenan baba.
Alhamdulillah.
Na gode baba. Na gode baba. Sai kin dawo.
To sai na dawo.
Yauwa ni ma zan biya ne can ina wani ban bashi zan je.
To ni ma kuma karɓar za ni.
Amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida.
A balle ma ba zan kashe ɗan masu gidan ba.
Ni ma ba na fatan haka ya faru. Sai dai an ce tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa.
Idan mata ta ma miji laifi, shi ma ta dukuna ta bashi haƙuri ba gajiyawa ba ne.
To, Malama Ummi me kika shirya mana dangane da harkar shirye-shiryen bikin nan namu?
Na ji Hajiya ta ce za a kira malama ta sallah akan batun tunasarwa akan zamantakewan aure.
Alhamdulillah, ai ni an zo daidai da inda nake so.
Allah.
A to, abu ne wanda aka ce za a kira malamai su yi bayani akan harkar zamantakewar aure.
Zo mu zauna zo mu saɓa, mata ta bi mijinta sau da ƙafa, shi ma miji ya kyautata wa matarsa. Ai shine zaman aure. Yau idan kin min laifi ni kika kwantar da kanki sai ki ce haba darling yi haƙuri da mare da cewa ni kuma sai in yi haƙuri. Ni ma in na yi miki laifi zan ce haba baby na yi haƙuri. Ai ba duk gazawa ba ne. Kusa wada.
Ba gajiya ba ne.
Ina jin nan gizo ba maki santi.
Ko?
Haba baby na. To Allah tabbatar mana da alheri.
Amin amin.
Baby. I like you, baby. I recommend you.
Ba mu gama magana ba kin taso za ki tafi sai ga ce wadda ake korai ki.
Wallahi ina sauri ne saboda shirye-shiryen auren nan da za a yi, kuma ina so in biya wurin tela da na bata ɗinki na. Ina so na je na karɓa saboda na ga lokacin tashin ta ya kusa.
Ko shikenan, ba damuwa, zan zo gida mu karasa magana, amma ba zan baki ki tafi titi ke kaɗai ba, kin san ki amarya ce mai jiran gado.
Ko?
Dole sai ana baki kulawa tun yanzu.
Allah?
Allah mu.
Amarsiya za a yi. Dole a fita a nemo kuma. Kin san harkar kasuwa idan ka tsaya sai a zo a wuce ka. Kuma kwastoma su zo sai su ga kwana biyu wanda nake ɗan kai musu gurasar ba su ganni ba, wasu kuma sun samu shiga wajen.
Haka ne mai
Ba a sani ba. Ba hali ne, kin san dole ka ɗan fito inda suka zo suka ɗan taya ka murna, ka ɗan musu godiya da sauransu. Ko ba haka ba, amarya?
Ne mai gida.
Yauwa, don haka ki sha kurumin ki.
Mai gida, kada ka jima. Ka san anguwan nan ba sabuwa na da ita ba, ba kamar can ba ne ba.
Gaskiya ne.
In ka je dan Allah ka ɗan dawo da wuri. Ban daɗe dawo.
Kar ki damu. Ba dai maganar ki baki saba da mutane ba ne.
Haka ne.
Amarya sarkin farin jini wajen mutanen unguwa, musamman ma yara.
Allah.
Ai yara nan wata rana sai kin ce musu ku ɗan bani waje mai gida na.
Allah.
Ba sai ne miki rantsuwa amarya, ke ba kin je yayyanki da sun aure da yan uwanki kin gani.
Wannan haka ne.
To za ki saba da kowa. Ai sai ki ɗauki wajen musamman da watanni 4 duk yara dai kowa ta sai ya ce bari in je gidan ummi amarya. Ai zaman lafiya ya fi komi.
Tabbas ne.
Kuma musamman yaro ga ana ɗan bashi shingan, musamman ga irin cincin ɗin nan na amarci na ga duk da raguwarsa har yanzu. Kin gani ai kina ba su turuwa ba za su yi ta tururuwa za a yi ta.
Haka ne, Allah da ya bar mu tare.
Amin amin amarya ta me kike so siyo miki ta.
Abin da Allah idan kana da shi, idan ko ba ka da shi, ka bar shi, ni kai nake so ba wani abu.
Ko me kike gani? Daga gare ni. Ba wani magana ina kwana. Wannan yarinya ina takaici da Allah ya sa ta zama matata ce.
Duka kuma ne duka, to ai sai jaki.
In ya taurin kai ba, amma in bai taurin kai ba za a dakar ba. Kuma kina mun magana kina kongo bakon baya. Yanzu ke tabbatar mana cewa ke ke zuga ta.
To ai kowa ya hau motar kwaɗayi dole ya sauka a tashar wulaƙanci, Alhaji.
Ni yanzu a ce a gidana ba ni da ikon da za a yi min abin da nake so sai abin da ya kankano yarinya take so.
Ka yi haƙuri Alhaji, in Allah ya yarda zan mata faɗa. In Allah ya yarda zan mata faɗa. Makamancin abin da ta maka yanzu ba zai sake faruwa ba. Ka yi haƙuri.
To ta faru ta ƙare.
Kuran mai dami ɗaya sata.
To ta yi zamanta a gida, in dai aure ne ni da ita na haƙura.
A'a.
Ai wannan na riga na faɗa.
Ka yi haƙuri.
Ki jira kuma kiran alƙali. Domin sai na kai ku kotu, duk abin da na kashe kafin aure yarinyar nan zuwa abin da ta ci min a gida sai kun biya ni.
Alƙali kuma Alhaji. To mai tsuntsun sama ya ci bare ɗan jeho min. Ina gudan yake ballanta na romansa a dauri kashi ko a bata igiya. Idan ka kai mu wurin alƙali menene riba ka a ciki? Nawa za ka samu? Mu dai ka ga mu da yanda muke sinkin fakitin maka ɗan zindir. Ta ina za a samu wani abu ya fito?
Ni a wajena akwai riba, ko da ba ku da kuɗin da za ku biya ni a matse ku, a matse ku ko yaya ne ku ɗan ɗigar da mai ko yaya yake ni na buƙata ta.
Ka yi haƙuri Alhaji, ka yi mata magana. Ka yi haƙuri. Yaya za ki mana falfala haka? Yaya za ki fara mana da gari? Shi zama aure na bari na bari. Kike ce in kika ki a dole ya ke ki. To yanzu idan ya kai mu kotu uwa ki za mu sayar mu je mu biya ta. Kina gidan Allah nan ko kotu zai kai mu.
Mai kwaɗayi, ke ma mai kwaɗayi, Shi ma mai kwaɗayi, wancan mai kwaɗayi, dukan kuna kwaɗayi, cikin motar kwaɗayi.
Wallahi ƙawa tintin nake so in zo in ga gida, to aikace aikace Umma kin ga ba ta nan, dinni nake wani abu, sai yau Allah ya sa na wallahi na ga gida, gida yayi kyau, Allah ya sanya alkhairi. Ni dai abin da zan gaya miki ƙawata, kar ki biye zigar mutane kamar yadda baki dubi matsayinsa ba kika aure shi, to dan Allah ku zauna lafiya. Yi na yi bari na bari. Ku zauna lafiya dan ba abin da yafi zaman lafiya daɗi ƙawata.
Insha Allahu za mu zauna lafiya, ba wani abu da zai faru.
Yawwa ƙawata.
Kuma mu ma muna tama ki da addu'a. Ya Ubangiji, ke ma Allah ya kawo miki miji na gari.
Amin ƙawata, amin amin, nagode, ni zan koma.
To shi ke har za ki tafi?
Wallahi zan tafi aiki zan je taya.
To shi kenan.
Ai ba a wasa ba. Wai da shiga na ce ne in ɗan taya ki aikin.
A'a mai gida, ka san ai girki na mata ne. Ka dai shiga dai ɗaki ka huta in gama girki in kawo maka ka ci abinka.
Ani gani ina zaune turus. Amarya na tana aiki ita kaɗai.
A'a mai gida, in dai ba so kake ka rage min ladan ba.
A ni ba zan rage miki lada ba, ni ban ƙi a ƙara miki lada.
To ka koma dai. A'a to ka koma ciki in gama in kawo maka ka ci ka huta abinka.
Yanzu ko magi ba za ki bari ɗan zuba miki da gishiri ba.
A'a, a'a mai gida, ina mai gida.
Ƙawata ke wannan zawarci ya karɓe ki sai da kika yi ƙiba.
Ƙawata kenan. Akwai wani abun so a cikin zawarci? Zawarci daɗi ne da shi? Babu wani daɗi a cikin zawarci, babu wani abun so a cikin zawarci in gaya miki. Kawai dai alhamdulillahi.
Gaskiya ne, wallahi ni kin ga ɗan zaman nan da na yi wallahi na ƴan watanni ni har na ƙagu ma in bar gidan nan. Kwata-kwata na abu na bar gidan.
To, me aka yi da maza? ‘Yan watannin da kika yi, ni da na shafa shekara 10 zuwa sha ina cikin zawarci ban ce komai ba, ban yi magana ba, sai ke da kike cikin ‘yan watanni. Ai wallahi gwara ma za ki tashi ki tashi ki ɗaura ɗamarar yaƙi, baki komai ba, ba a fara komai ba in ga miki. Ni kin ga zawarcin ma wallahi tallahi ishe ni har na zubar da makaman yaƙi. Allah dai ya mana zaɓin alkhairi.
Sha. To, Allah ya kawo mana ɗauki, amma wallahi kin sa jikina yayi sanyi wallahi, wai an jefa kaza da gishiri.
Allah ya mana zaɓin alkhairi.
Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin ya Allah.
Salamu alaikum. Wai ke ce yau a gidan namu? Shigo mana.
Da wuta ne?
Ina wuta kwanan.
Kin ga gaskiya ni ba na son zafi, fito mana kawai da Ina haka? Daga gida nake, na ce bara na zo na duba ki.
To, gaskiya ne, na gode sosai.
Na Umma?
Wallahi Umma ta je ƙauye, kin san idan ta je ƙauye takan kwana 2 bata dawo ba.
Kada ya tun tafiya da ta nan bata dawo ba.
Tun tafiyan nan dai bata dawo ba, amma kin san ba wani daɗewa ta ba, duka kwana 3 ne.
To Allah ya dawo da ita lafiya.
Amin amin.
Ƙawata, kin san meye ne? Wani abun farin ciki ne ya same ni, na ce bara na zo na nuna miki. Zauƙi na ne ya siya mun. Na ce bara na zo na nuna miki saboda ke ba abin da kike ɓoye min, duk abin da kika samu na farin ciki ba abin da kike ɓoye min, na ce to bara na zo na nuna miki domin ki taya ni murna.
Amma gaskiya na taya ki murna kuma na yi farin ciki.
Na gode. Amma ni kin san meye ne ƙawata?
A'a.
Hakan gaskiya ni bai burge ni ba. Saboda ni aure nake buƙata da shi, kuma kawai ina cikin zama sai na gan shi da wannan wayar ya kawo min gaskiya.
Eh to gaskiya ne, kin san babu abin da ya kai aure daraja da mutunci a gurin ƴa mace. Kawai sai dai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya ba mu mazaje na gari.
Amin.
Don auren gaskiya shi ne. Na gaskiya wayar ta yi kyau sosai. Allah ya sa mu a danshin.
Na gode.
Amma alaikum salam ah.
Alhamdulillah.
Ayyuka.
Malam Falalu.
Eh, ka gane ni kenan.
A to ai mu kwastoma, Allah na tuba, yau da gobe ana zuwa ana sayayya, ai riƙe sunan muke.
To ya magana fulawan nan da muka yi da kai?
Kwanaki.
Eh.
Ai kwanaki ai mun yi da kai ne akan buhu ɗaya ₦9,500.
Haka yake.
To yanzu kuma fulawa ya tashi daga yanda muka yi da kai a kwanaki ya koma 13,500.
13,500.
13,000.
Fulawar yanzu haka ta koma 13,500.
Malam Falala, ka kwana biyu baka shigo kasuwa ba kenan. Hala kayan wajen ka ba su kare ba.
To kaga dai da buhu 5 nake so in siya. Amma yanzu dole ina ga a bani buhu 3 zan siya.
To.
Eh, buhu 3 zan siya gaskiya.
Ya ka kuma saurin karaya.
To ai an shiga wani yanayi yanzu. Gashi kana cewa 13,500 wanda da mun santa 9,500.
Kaga ka ai abin ne kasuwa ce, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, abubuwa duk sun canza. Yanzu shinkafa ma 27.
Allah ya kawo mana ɗauke shi ke mana gaba.
Yara suna nan, sai ka je sai ka ba su kuɗin sai su ba.
To shikenan.
Eh.
Na gode.
Wallahi ba komi.
To ba matsala.
Haka kasuwar ta zo.
To ya za a yi, sai haƙuri.
To ya za mu yi? Ba za mu zauna ba ne, dole sai mun hukukuta harkar kasuwar. In muka zauna sai mu cinye jarin.
To, ɗawisu sarkin kwalliya. Kawata, kwalliyar ta isa haka mana, kin yi kyau fa. Kin ganki kuwa?
Wallahi so nake in yi kwalliya in yi kyau. Da yadda in ya zo ma ba zai gane ni ba. Kin san ko inda nake son shi?
Haba ke kuma, ai kina fita ga baki ɗaya rikicewa zai yi wallahi.
Ƙawata, in gaya miki wani saurayi na samu yanzu ina masifar son sa. Yana so na, duk abin da na gaya mai shi yake yi.
Ki ce lalle mun yi sabon kamu.
Ƙawata, so nake in ya zo kai ya gane ni ma, in ya ga dama ma garin kallo na kar ya je ya faɗa kwata.
Gaskiya to na ji daɗi sosai.
Hello? Kaga baby, ya kake? Lafiya lau wallahi. Ka zo ne? Ka ƙaraso kana ƙofar gidan? To shi kenan, ina zuwa insha Allah yanzu zan. Na ji daɗi da ka zo da wuri wallahi. Ga ni nan zuwa. Yawwa, na gode. Ya zo. Dama na gaya miki.
Ke ɗin ce masa kika yi biyo ki har nan gurin?
Ke da na gaya miki duk abin da na ce ya min sai ya min, sai dai in ban faɗa ba. Kin kusan san da yake min.
Lallai abin naku da gaske ne.
Eh.
To Allah dai ya sanya alkhairi.
Idan Khadija ta dawo, ki ce mata na zo, na tafi. Amma ban same ta ba, amma zan tafi.
Ok, to shikenan zan gaya mata. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba sauri muke ba, ba sai mun shigo ba.
Dan Allah. Wai da ku ne nake cewa ku shigo kuke in shigowa?
Ba sai mun shiga ba, kin ga sauri muke.
Dan Allah ina za ku?
Wata irin unguwa za mu je mai muhimmanci, shi yasa muka yi yau. Kin san me kuma? A nan za ki ba mu da saboda mu je da sirri. Saboda haka ya kamata ba mu da maya, za mu je wata ƴar unguwa yanzu za mu je mu dawo.
Shi ne za ku ware ni a dangi ku tafi ku uku ko biyu?
A kin ga ba ummatan ba ta nan. Ta fita ki bar gida ba kowa, ki zauna ko me akai kamar kina nan ne. Za mu baki komai labari.
Ko na ji shikenan, bari in ɗauko mu.
Yawwa, ko ke.
To shikenan. Ko ai bana ba ku hannu ba. Jan da mayafi ko?
Idan muka dawo za mu dawo komai labarin zai.
Dan Allah wai ba za ku tsaya ku gaya mun ba ina za ku
Ki bari sai mun dawo mana, zai ki ji komai.
Ni yanzu ku bar ni a cikin gida kawai ta zama.
Zauna, umma ba ta nan, ki bari in muka dawo labari kamar kin.
Wannan kuɗi haka ko kin samu wani garin ne kin wanke shi?
A'a. Ke ma kin faɗi gaskiya. To me amfanin maza in ba wanke su da sabulu ba?
Gaskiya.
Ai amfanin namiji ka lallaɓa shi, ka lallaɓa shi, ka wanke shi, ka samu kai ma. In ba da 'yan dabaru ba, ai namiji ba karɓan kuɗi yake a hannun shi ba yanzu.
Ƙawata, to me sirrin ne? Haba ƙawata, ki faɗa mana sirrin mana mu ma mu je mu ɗan gwada irin wannan kuɗi haka.
Gaskiya dai ka abin da na duba na gani kenan, abin da ka so wa kanka ka so wa ɗan uwanka.
An gaya miki sirrin bai wuce abu guda ɗaya ba. Ka ririta namiji kaman ƙwai, tare da lallaɓawa, tare da tausasa murya da kyakkyawan lafazi, shi ke sa karɓa abu a hannun namiji. Idan ku kin je kin saka masa murya gangaran kaman ƙaton gardi, ta ya zai ya baki? Haba ba ya kisa.
Alaikum assalam.
Biki ake a gidan ko me?
Wallahi a
Wai da aka koko biki ake ba na.
San da zuwa, ina kwana.
Na kwana.
Kowa yana biɗar jin daɗi amma ko baya yin alheri. Motar kwaɗayi. Motar kwaɗayi. Motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi.
Da mama ta dawo gwara sai wani lokaci.
Ba ta sacci ba. Ta dawo ai bai kamata mu zauna ko. Shi kenan ba ko.
Ina hijabi na da mayafi na?
Wala Umma, kin ga ƙawayena ne suka zo, shine na ara musu.
Ƙawayenki suka zo kika ɗau mu hijabi na da mayafi na kika ba su saboda tsabar rainin naki ya nisa? Kaya na za su saka?
Umma, ba haka ba ne ba, ki haƙuri.
Tunda ke kin raina ni sai ki sa ƙawayenki ma su raina ni. In da aka ɗauki naki ki ba su mana saka. Kaya na sa'ar su ce ni ko ƙwaya akai? Ko ke ni sa'ar ki ce? Har da zaki ɗebo wasu garada ki tara min a gida da kayo karin ƙara ganin kin tara min mata a cikin gidan nan. Ni ba mai dalilin aure bace, ni ba dillaliyar mata bace, nan gidan kuma ba bariki ba ne. Idan zama wurin zama ne ba su da su suna neman wurin zama a hanyar ƙauyen nan da na taho duk gashi nan na ga signboard a mammanne. Sunan mai dalilin da nambar wayarsa, su je can su ɗau nambar waya amma ba su san gidan ba su kira shi su riƙa tafiya can. Amma ka ƙara ganin wata bakar kafa wata ƴa a cikin gidan nan ta zo min nan gidan.
Ki haƙuri Umma, bari in je in anso miki.
Abin da nake gaya miki, ina zaki a je wannan littattafan banza. Biki da aiki sai karatu, shashanci, tafiya ba gudu. Fita ki tafi ki je ki karɓo min kayana. Ki zo ki saka gishiri da kanwa ki wanke min su, ba zan haɗa ƙashi na ƙashi na da na wata ba. Mara mutunci, wato kin ga mun yi kai ɗaya kin fi ni ma tudu ko? A fi ma kike mun? Na rantse da Allah sai na miki bugun galila in kika yi wasa a gidan nan. Sai dai zai za mu kulle ƙofa.
Motar kwaɗayi za ta kai ka inda ba ka je ba. Mai kwaɗayi halin kwaɗayi za ya ja ka inda ba ka je ba. To ita dai motar kwaɗayi kar ka hauta don ba ta dace ba. Mai kwaɗayi.
Abin da nake so a dinga duba, a duba wannan inda gidan nan, ka duba inda ne yake kuma ya dace ku duba darajar gidan nan, ku duba inda gidan nan yake. Ai abin da ake faɗa ai fara kai ai ya faka wannan gida.
To amma Alhaji, ai ba yau ka saba mu'amala da banki. Kuma sau nawa na kirawo ka akan ka zo ka biya kuɗin nan kake. Ko magana da kake wancan gidan na Burtali Street, ai ba zai biya wannan kuɗin da ake baka.
Alhaji mai kuɗi, abin da ka faɗa ba zai yiwu ba. Gida sai dai a yi gwanjonsa, saboda banki yana da ƙa'ida da kake gani. Gidanka da kake ciki shine daidai da kuɗin da banki yake binka. Don haka dole ka fita ka bar gida, banki ya karɓi wannan gidan.
Kuma Alhaji, ba fa yau ka saba mu'amala da banki ba. Kuma misali idan zaka duba kuɗin nan ba namu ba ne. Kuɗin jama'a ne ake karɓo su ake juya su. Saboda haka ina so ka san cewar idan har baka dawo da su ba, mu ina za mu nemo kuɗin mu ba mutane kuɗin su?
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abu ba zai yiwu ba. Saboda haka babu wannan maganar a yanzu. Saboda haka dukkanin kadarorin abin da ka mallaka ka kawo mana.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Na'am.
Manaja, ya gari ya aiki?
Alai Sa'idu.
Yau kai ne a gidan na ba? Sa'idu. Malam Nura. Ya jama'a.
Baba, eh, sannan ku ina gajiya? Lafiya lau. A lafiya lau wallahi. To madalla. Ke shiga ciki. Muna tattaunawa.
Sai ta ina zuwa.
Eh, muna tattaunawa ne. Ka san shi ne?
Kwarai da gaske, shi ne mutumin da ya fi kowane mutum ajiya a bankinmu. A sau biyu yana lashe kyauta ta wanda ya fi kowa ajiya da ajiye kuɗi a bankinmu.
To wani ma shi zai lashe in Allah ya yarda.
Allah ya sauwa.
Alhaji Allah.
Manaja, Lafiya na ganku a gidan mu aini sirikina ne.
To lafiyar kenan Alhaji. Domin shi Alhaji mai kuɗi ya karɓi bashin banki. Ka kuma san yadda harkar banki take. Kuɗi ne na al'umma ake juyawa. Shi kuma ya karɓa amma dawo da su ɗin ne ya gagara. To shine yanzu muke zuwa muke tattara kadarorinsa muke kiyasun su domin biyan kuɗin da ya karɓa. Wannan shine makasudin abin da yake ya kamo.
Manaja, ba za a yi haka ba.
To.
Alabashi yanzu ni in son samu ne ka ba shi takardunsa. Ni sai in zo ofis, in na zo banki sai mu warware.
Alai Sa'idu.
Na'am.
Ba haka tsarin banki yake ba.
To ya yake?
Tsarin banki yanda yake, sai dai ka sai gidan ka bashi. Shine ka'idar mu. Amma mu ba ma irin wannan kasassaɓa, Alai Sa'idu. Kai ma ka sani, sai dai kawai ka nuna cewar baka sani din ba.
Gaskiya ne, tunda ba yau ka fara mu'amala da banki. Ka san duk abin da ke faruwa a banki.
Ba komai. In dan wannan ne ba matsala. Shikenan.
To yanzu yadda za a yi, ka zo ka same ni idan an koma aiki ranar Monday sai mu yi magana.
To ba komai. Ba komai. Wannan matsalar mai sauƙi.
To shi
Don haka baba ka kwantar da hankali. Hakan da suke kurin ganin ya faru, insha Allah za a warware.
To shikenan, sai an ji.
Ba komai manaja, sai na zo ba sai na zo.
Nura wajen wani abin da ya bani mamaki da ya nuna Nura. A kamar bayanin ya zama ba wansa ne ba kanin Bala ba ne.
Kanin Bala ne.
Shugaban yan santiri, shugaban yan santiri, Shugaban yan santiri ne kanin sa ne fa.
Na Jakara.
Amma yana kaga aikin banki ya canja shi.
To ai ka Ta banki in dai zaka riƙe gaskiya da amana.
Sai wani abu.
To abu ne wanda zaka cika ƙoshi za a rinka biyan ka albashin ka. Kuma ga AC yana ratsa.
Wannan nasa shi Bala ba maki shi suka yi ba.
Wace irin rayuwa ce? Yarinya ɓarin kin fice daga cikin gida tun sassafe. Ko karya yarinya nan bata tsaya ta yi ba ta fice, ban san inda ta tafi ba, ba za ki gaya min ina za ki je ba, ba komai. Wannan wahala, wannan wahala, Allah ka yanke mana ita. To, ni ma da laifina ni na ja kaina, dama an ce kowa ya hau motar kwaɗayi zai sauka a tashar wulaƙanci. Ban da haka. Ni wannan dai yaro na farko da na bar shi ya fito ina jin da tana can asirinta a rufe. Na tatare don tsabar kwaɗayi ni ma irin nawa. Yanzu ga mu mun zo mun ba kuɗin ba mutunci. Ta zo ya ƙare mun cin mutunci, ita kuma ta zo maimakon ta haƙura mu zauna lafiya. Kar ka ɗora min ciwon zuciya. Sani na ji a kaina Allah. Na tuba, Allah ka yafe min.
Kwaɗayi, ai mai kwaɗayi, ke mana mai kwaɗayi.
Kuma ke yi nake yi da ke nan.
Wallahi na je gidan su Hauwa ne shine muka kai muka je wanda ba ta lafiya.
Ƙwarai gaskiya ne. Daga gidan kura an tafi gidan akuya. Ko? Ku kenan shigar leƙa wannan gida, leƙa wannan gida, leƙa wannan gida kamar tsofaffin ɓarayi. Menene amfanin wannan rayuwa don girman Allah? In za ki fita daga cikin gidan nan yanzu ban isa ki ce min ga inda za ki je ba. Gaba ɗaya kin raina ni, kin raina ni, kin raina ni, na rasa dalili da asali wannan raini.
Ki haƙuri.
In za ki fita ba za ki ce min zan je wuri kaza ba? Ga kin bayar min da ƙofar gida kamar wani dandalin 'yan iska. Ki riƙa tara min garada kamar an zo ganin likita ana min layi a ƙofar gida.
Ki haƙuri.
A'a, ai zo wurin. In Allah ya yarda ba za a ƙara maimaita abin da ya faru a baya ba. Cikin wannan tarkacen shirgin da yake tarawa, ki fidda guda ɗaya wanda ranki ya kwanta da shi wanda ke so. Ki ce masa ya fito. Ki miƙa shi ga waliyanki a ɗaura muku aure. Ki huta ni ma in huta kafin in kamu da ciwon zuciya.
To shikenan Umma, insha Allah in dai hakan shine zai kwantar da hankalinki, in Allah da zan yi ƙoƙari in yi haka.
Dan na yi kuskure, Allah ma gafurur rahim ne, ai ballantana ke kike neman ki cin ku samu baƙin ciki. Wannan kuskure na riga na yi shi, son zuciya ya ja min masifa. Da na haƙura na barki da wannan yaron wa yake da suna ɗan bara so sako mai Sa'idu.
Sa'idu. Sa'idu.
Kin ga da shi kenan asiri a rufe ƙarshen ta da yanzu kina can zaune. To na sai na je na shiga kwaɗayi. Ki duba bawan Allah nan, ke da ganin sa kin san ba mai kirki ba ne, daga ganin sa tsohon ɗan daba ne. Izo ya tsaya kamar zai jibge ni. Gashi yanzu babu yan kuɗin da muka samu a jikinsa, babu mutunci. To gaskiya na gaji. Ki yi haƙuri, abin da ne a bayan kuskure ne na riga na yi shi, a yi haƙuri a yafe min. Allah ma kuma ya yafe min. Ni da Sa'idin zai haƙura ba sai mu tafi ni da ke mu je mu ba shi haƙuri ba.
Kai, Umma, maybe yanzu ya yi aure, ba lallai in mun je ma ya saurare mu ba.
Allah ya zaɓa miki mafi alheri, amma ni dai gaskiya abin da yake min ya ishe ni. Garada daga mai karkatacciyar kafa sai mai karkataccen ƙugu, duk ya gasa a ƙofar gidan nan kala kala.
Ai muna can muna wazifa, sai na ce to da yake na kira kin san aka ce yau Juma'a ne, ka da tsaya a samu zikirin da na Juma'a.
Gaskiya ne,
Sai na ce to eh, muna fitowa sai abin nan. Na ce bari in taso in zo in
Zan kira min kai. Kuma ban yi zaton za ka zo ba. Na sa a raina kuma da baka zo ba ɗin, ni duk inda kake zan neme ki, ni zan zo. Saboda nauyi ne a kaina. Ban kuma isa in sauke shi ba, sai kai zaka sauke min shi. Na zalunce ka matuƙa gaya. Amma ina so don Allah don Annabi, kar a tsaya tunanin baya. Ka yi haƙuri ka yafe min abin da ni maka. So ka san shi Allah duk abin da zaka aikata in tsakaninka da shi ne zai iya yafe maka. In ya so. Amma ba zai yafe hakkin da ke tsakanin wani da wani. Sa ba na iya bacci, na ce a nemo min kai duk inda kake. Ba ka haƙuri ka yafe mana don Allah da Annabi abin da muka.
To ai Umma, ne tun daga wannan lokacin ai abin ya riga ya wuce a tattare da ni. Na san dai a zuciyata bata ji daɗin hakan ba, amma kuma auna na yi, Ubangiji Subhanahu wata'ala ma akan masa laifi ya wa bawa gafara. To ya kamata mu ma kan abin halittarsa mu zama masu yafiya ga 'yan uwanmu. Ai tun lokacin ne Umma ma na riga na watsi da magana.
Alhamdulillah. Dama shi Allah yana son mutum mai yafiya. Na ji daɗin wannan abin da ka yi kuma na gode, Allah ya ƙara karamcin da kai mana. Ka duba dai ka gani, hakkinka ne yake ta ɗale-ɗale da ni. Aka zo aka yi abun nan, kwaɗayi zuciya, shaiɗan ya shiga zuciya ta yi tiƙa min rawa. Akan abin duniya na ƙika na juya maka baya akan abin da babu shi a cikin hadisi, babu shi a Ƙur'ani, babu shi a duk wani littafi mai tsarki. Kuma da ke Allah shi ba azzalumin bawa ba ne. Kuma ni na tabbatar Allah yana so na da rahama ne ya min wannan azabar a duniya, na gane cewa kuskure ne. Ka duba ka ga. An yi auren nan ba inda aka je. Amma har an yi an gama. An mai min da ya bazawara.
Kuma ban ji daɗin jin wannan baƙin labarin daga bakinki ba. Wanda kuma da na san cewa zan sami wannan baƙin labarin zai fito daga bakinki, to da ma ban ansa wannan kiran ba, sai dai in ce a ki haƙuri ga wani uzuri. Soyayyar da Khadija ta nuna min da ƙaunar da ta nuna min har ta yi auren, bibiyar addu'ar da nake mata Allah ya zaunar da ita gidan miji. To ba za mu ce addu'a ba ta karɓu ba. Shi Allah kan juya lamarinsa ga abin da zai zama ma bawa alkhairi. Ko da zai zama shiri a gare shi, sai ya canza ya zama alkhairi a gare shi. Ban ji daɗin wannan labari ba.
Kuma roƙo na biyu da zan maka, tunda dai har abin nan gashi ga yadda ya koma, ka yi haƙuri. In ƙara baka haƙuri akan haƙuri. Ka dai ƙaunaci Khadija, Khadija ta so ka. Na yi uwa ne makarɓiya ne katsalandan na daka tsalle na shiga tsakiyar ku. Shaiɗan ya sa na yi duk abin da na yi. Ku yi haƙuri. Ka yi haƙuri yanzu. Ina ganin Allah ne bai rubuta cewa matarka ba ce Khadija tana budurwa. Tunda har Allah ya rubuta cewa gashi an yi abin nan bai je ko ina ba, me zai hana ka yi haƙuri? Ka da yanzu ka auri Khadija.
Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan maganar naki kuma ina farin ciki da haka. Sai dai ina son ki sani cewa dama yakan samu ma bawa wani lokaci sau ɗaya ne. Idan ya yi amfani da shi sai ya ji daɗinsa, idan kuma ya sakaci wannan damar ta kuce masa, to har ya gama rayuwarsa ta duniya ajalinsa ta zo ba za ta sake dawo masa ba. To a yanzu dai wannan daman zan iya cewa ta kubce miki, ta kuma kubce wa ‘yarki. Amma zan ci gaba da yi muku addu'an Allah ya ba ta miji na gari wanda ya fi ni halayya da su. Amma kuma abin da ni nake gani kuma har yanzu ina nan a yanayin yadda kika sani. Ban canza ba. Kuma ba ni da halin da zan iya kama event center ɗin nan.
Kar ka damu, ba sai ka kama event center ba. A nan tsakar gidan za a yi duk abin da za a yi. Kai ni ina mai maka ma alwashi da alƙawarin cewa idan ka ce daga wurin ɗaurin aure a wurin ma a fito maka da matarka daga kai sai ita ka kama hannunta ku fito, wallahi na amince. Abin da Allah ya sare maka na sadaki wanda shine wajiban shi na lamince kawai ka kawo a yi abin nan a gama, ba ruwanka da magana wani lefe wani mai tunda dai matarka ce.
Ba za ka bata ta yawon tsirara ba.
Abu ne wanda yake ba kanmu ne faru ba, amma hakan ta faru. To amma yanzu kamar yadda kika nema min wannan alfarman, kika nuna ba kya buƙatan komai sai sadaki, to dama wannan damar ta ce kika ari baki kika ci mata albasa. To gaskiya ni ma zan nema ma wani alfarma, zan kuma nema ma wani wannan damar kamar yadda kika bani ki ba wani.
Kana so ka ce min baka yafe abin da na roƙe ka ka yafe mana ba kenan?
Kamar yadda Allah ya sa kika gane kuskuren ki kika sako, to gara idan Allah ya kawo mata wanda take so, to ki ba shi daman ba tare da kin buƙaci waɗannan bidiyoyin ba. Kuma zan ci gaba da yi muku addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi ya bata nagari.